Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Hira ta musamman da Tijjani Asase. Tijjani Asase, wanda aka fi sani da suna Damisa, ɗaya ne daga cikin shahararrun jarumai a masana'antar fim ta Kannywood. Ya taka muhimmiyar rawa a harkar fina-finai da dama, wanda tun da fim ɗin Hausa ya fara haskawa kawo yanzu shi ma tauraruwarsa bata disashe ba, domin ko yau ko gobe ana ganin sa a fina-finai. Muna so ka fara da bayyana mana cikakken tarihin rayuwarka. Sunana Tijjani Abdullahi Asase. An haife ni a unguwar Ɗandago, ƙaramar hukumar Gwale, cikin birnin Kano. Na yi makarantar firamare a Gwale, na yi sakandare duka a Gwale, amma ban samu damar kammalawa ba. Menene ya ja ra'ayinka ka shiga harkar fim? Abin da ya ja ra'ayina na shiga harkar fim shine mu'amala da su da nake, ita ce ta sanadiyar kasancewata a cikinsu. Sakamakon buɗe ofis da Ado Ahmad ya yi a unguwarmu, ni ne na farko a yara da yake aika, duk yaran unguwarmu. Shi yasa na kasance a cikinsu, daga nan na tsinci kaina a cikin 'yan fim. Ta yaya kake kallon masana'antar fina-finan Hausa a yanzu? Masana'anta ce da ake yin arziki a cikinta, amma su waɗanda suke cikinta yanzu sun maida ita ta cin abinci. Duk inda zaka shiga ka kalli masu yin fim a duniya, yanzu zaka gansu masu kuɗi ne, amma banda na Kannywood, su iyakacinsu su samu na cin shinkafa da wake, ka sayi gida, ka sayi mota, ka sa kaya ka fito kana yi wa kowa kallon matsiyaci, alhalin baka da miliyan 30 a ajiyar kuɗinka na banki. Wane irin ƙalubale ka taɓa fuskanta a harkar tun da ka fara? Ƙalubalen da na taɓa fuskanta shine ranar da Ali Dawayya ya gayyace mu fim wani gida ba tare da izinin mai gidan ba. Sanadiyar haka sai da muka je gidan yari tsawon wata guda mu biyar, da ni da Falalu Ɗorayi da Jibrin Esfage da Mansur Sadiq da shi Ali Dawayya da kuma wanda ya yi sanadiyar kai mu gidan. Ba zan taɓa manta da wannan ibtila'i ba. A cikin jerin fina-finanka wanne ya fi baka wahala kuma wanne ka fi so? Na sha wahala a fim ɗin Badali, har su ma ne ana aiki. Sannan na sha wuya a fim ɗin Karambana, na sha wuya a fim ɗin Garinmu da Nisa. Kazalika ina son fim ɗin Sa'a Dai da fim ɗin Tarkon Ƙauna da Ahlul Kitab da Ƙarangiya da Hawan Dare. Ana kiranka da Asasi, ko za ka faɗa mana yadda ka samo sunan? Sunan ya samo asali ne daga assassination, mutum mai kashe mutane, amma a fim. Daga assassination ya koma Asasi. Wace shawara za ka bai wa masu son shiga sana'ar fim ɗin Hausa a yanzu? Ka yi ƙoƙari ka santa kafin ka shige ta, don kar ka shigo ka zo ka ce wani ya cuce ka, don Allah ma ya ce ka sanni kafin ka bauta min. Shin za ka iya barin ɗiyarka ta fito a fim? Na ma saka ta, kuma ina kan sawa. Idan har ba za ka iya saka ɗanka ko ‘yarka ba, to kai ma ya kamata ka fita daga ciki. A jerin jarumai maza da mata, su waye gwanayenka? Jarumi na Bashir na Yaya ɗan Magori da marigayiyar Alhaji Rabilu Musa ɗan Ibro, marigayya Hafsat Sharaɗa Yaya Mai Aya, da marigayya Hauwa Ali Dodo wato Biba. Ubangiji Allah ya kai rahama kabarinsu, Allahumma amin. Za ka iya auren jarumar da ta yi suna a fim? Da gudu ma? Sai dai in ban samu wacce ta dace da ni ba. Kowane mutum yana rayuwa ne akan tarbiyyarsa, kuma duk abin da kake kyama to ƙaurace masa ake yi. Shin ko kana da sha'awar fara ba da umarni, directing?
Naka na kanka? Ina dai sha'awar ɗaukar nauyin fim, producing, kuma ina yin manajan shiri. Ni abin da na ɗauki ba da umarni, directing, aiki ne na masu hankali, na masu nutsuwa, waɗanda ba su da sauran fushi, waɗanda za su iya sarrafa kowa, shi yasa ni zuciyata ba za ta iya ba. Mun gode sosai da lokacinka da ka ba mu. Ni ma na gode sosai, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.